Mata ba a iya muku. Yau ma kamar kullum ga ni ɗauke da wani ɗan ƙaramin labari akan wani magidanci da matansa guda biyu. Wata rana ne wani magidanci yana zaune da matansa guda biyu a falo suna fira. Kawai sai ƙishirwa ta kama shi, ma'ana yana so zai sha ruwa kenan. Ya kalli matansa, sannan ya rasa a ciki wacce zai ce ta kawo mai ruwa domin ya sha. Sai tunani ya zo masa cewa amarya ita ce ƙarama, saboda haka sai ya umarci amarya akan ta kawo mai ruwa. Tashin amarya ke da wuya za ta ɗebo ruwa, mai gida ya bi ta da kallo. Har ta fita, ashe ran uwar gida ya ɓaci, nan fa ta hau faɗa tana cewa, dama kana so ka kalli tafiyarta ne saboda ka fi son ta, shi yasa ka aike ta. Ni da yake ba ka so na, ba ka son ganin tafiyata, shi yasa ba ka aike ni ba. Mai gida ya yi shiru ya sunkuyar da kansa ya rasa me yake mai daɗi, can sai ya jiyo muryar amarya tana cewa, to in kun gama gulma na sai a faɗa min na shigo ko? Dama na san munafurci ne yasa aka aike ni ɗebo ruwa don na fita a samu a yi gulma na ba? To fa mata iyayenmu. To ni kam ba ni da abin cewa, ban sani ba ku masu sauraro ko kuna da abin faɗa? Daga naku Umar Faruk.